Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin mashahuran labarai na wannan rana. Shirin mashahuran labarai na wannan lokaci zai yi duba ne akan sunayen waɗanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya turawa da majalisa domin dai tantance su a matsayin ministoci, inda za mu kawo muku sunayensu ɗaya bayan ɗaya ku ji su da kuma inda kowannensu ya fito. Ku biyo mu domin jin ko su wane ne waɗannan mutane. Mutum na farko shi ne Nkunku Onyejocha mai shekara 53, ta fito ne daga yankin Abia State. Sai mutum na biyu shi ne Tahir Mamman mai shekara 69, ya fito ne daga yankin Adamawa, kuma Darakta Janar a makarantar Nigerian Law, kuma Farfesa ne. Sai mutum na uku Sifirika Ekofo mai shekara 65, ya fito ne daga yankin Akwa Ibom. Mutum na huɗu Uju Kennedy Onyinye mai shekara 56, ta fito daga yankin Anambra. Sai mutum na biyar Muhammad Ali Pate mai shekara 55, ya fito daga yankin Bauchi Misau Local Government, kuma shi ma Farfesa ne. Sai Yusuf Maitama Tuggar mai shekara 56, ya fito ne daga yankin Bauchi, kuma ambassador a ƙasar Germany. Sai mutum na bakwai Heineken Lokpobiri mai shekara 56, ya fito ne daga yankin Bayelsa. Sai mutum na takwas shi ne Joseph Otuswo mai shekara 43, ya fito ne daga Benue, kuma Farfesa ne. Mutum na tara shi ne Abubakar Kyari mai shekara 60, ya fito ne daga yankin Borno. Sai mutum na 10 Betta Edu mai shekara 36, ta fito daga Cross River. Mutum na 11 shi ne John Enoh mai shekara 57, ya fito daga Cross River. Mutum na 12 shi ne Stella Okotete mai shekara 37, ta fito ne daga jihar Delta. Sai mutum na 13 shi ne David Umahi mai shekara 50, ya fito ne daga Ebonyi. Mutum na 14 Abubakar Momoh mai shekara 57, ya fito ne daga Edo State. Sai mutum na 15 Dele Alake mai shekara 66, ya fito ne daga jihar Ekiti. Mutum na 16 shi ne Uche Nnaji mai shekara 54, ya fito ne daga yankin Enugu State. Sai mutum na 17 Sifaniya Bitrus Jisalo mai shekara 53, ya fito ne daga Abuja. Mutum na 18 shi ne Sa'id Alƙali Ahmed mai shekara 54, ya fito ne daga Gombe. Mutum na 19 shi ne Doris Uzoka mai shekara 44, ya fito ne daga Imo State. Mutum na 20 kuwa shi ne Mohammed Badaru mai shekara 60, ya fito daga Jigawa. Mutum na 21 shi ne Malam Nasiru El Rufa'i mai shekara 63, ya fito ne daga Kaduna State. Mutum na 22 shi ne Abdullahi T. Gwarzo mai shekara 63, ya fito daga Kano State. Sai mutum na 23 Mariya Bunkure mai shekara 47, ta fito ne daga jihar Kano. Mutum na 24 shi ne Ahmad Musa Ɗangiwa mai shekara 57, ya fito daga Katsina. Mutum na 25 ita ce Hannatu Musawa mai shekara 53, ta fito daga Katsina. Sai mutum na 26 shi ne Abubakar Bagudu mai shekara 64, ya fito daga Kebbi State. Mutum na 27 shi ne Yusuf Tanko Sununu mai shekara 66, ya fito daga Kebbi State. Sai mutum na 28 Shu'aibu Abubakar Abdullahi mai shekara 78, ya fito daga Kogi. Mutum na 29 Lateef Fagbemi mai shekara 67, ya fito daga Kwara. Mutum na 30 Tunji Alausa mai shekara 63, ya fito daga jihar Legas. Mutum na 31 Lola Ade-John, mai shekara 57, ta fito daga Lagos. Mutum na 32, Iman Ibrahim, mai shekara 54, ya fito ne daga Nasarawa. Mutum na 33, Aliyu Sabi Abdullahi, mai shekara 56, ya fito ne daga jihar Niger. Sai mutum na 34, Muhammad Idris, mai shekara 62, ya fito daga Niger. Mutum na 35, Bosun Tijani, mai shekara 46, ya fito daga Ogun. Mutum na 36, Ishaq Saloko, mai shekara 64, ya fito daga Ogun. Mutum na 37, Olawale, mai shekara 60, ya fito daga Ogun State. Mutum na 38, Olubunmi Tunji Ojo, mai shekara 45, ya fito daga Ondo. Mutum na 39, Adebayo Oyetola, mai shekara 67, ya fito daga Osun. Mutum na 40, Adebayo Adelabu, mai shekara 52, ya fito daga Oyo. Mutum na 40, Simon Bako Lalong, mai shekara 60, ya fito daga Plateau. Mutum na 42, Nyesom Wike, mai shekara 55, ya fito daga Rivers. Mutum na 43, Bello Maitama Goronyo, mai shekara 53, ya fito daga Sokoto. Mutum na 44, Sani Abubakar Ɗanladi, mai shekara 67, ya fito daga Taraba. Sai mutum na 45, Uba Maigari Ahmadu, mai shekara 56, ya fito daga Taraba. Sai mutum na 46, Ibrahim Gaidam, mai shekara 86, ya fito daga Yobe. Sai mutum na 47, Bello Matawalle, mai shekara 57, mai shekara 54, ya fito daga Zamfara. Wayannan su ne jerin sunayen waɗanda aka fitar domin dai danƙawa muƙamin ministoci a faɗin ƙasar Najeriya. Ko me za ku iya cewa dangane da waɗannan sunaye nasu? Ku ci gaba da kasancewa da gidan TV na Fikira 24 TV domin dai samun wasu labaran akai-akai. Ku biyo mu domin jin yadda kowanne muƙaminsa ya kasance. Muna godiya sosai sosai. Mun gode.